ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana ahlus sunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu wa Allah maɗaukacin sarki da ya tara mu a wannan masallaci, masallaci mahaifinmu. Lallai tabbas ni dai malam mahaifi ne a gare ni, saboda ɗan malam abokina ne. Ba shakka ba makawa, Malam Abdulmanan Mahmud Shira abokina ne, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan abokaina da nake alfahari da su. Kuma Malam Abdulmanan, sau da yawa idan na yi wani abu wanda yana ganin shi kuskure ne, Malam Abdulmanan yakan min saƙo ya ce min, "Wannan abun ba daidai ba ne, malam." In ce, "Malam Abdulmanan, Allah ya saka da alkhairi." So kun ga kenan irin waɗannan abokai su ya kamata mutum ya zauna da su, haka ne ko ba haka ba? Abokin da in kai kuskure zai same ka ya ce ma kuskure ne, aboki ne ko ba aboki ba? Abokin da in kai ba daidai ba zai maka faɗa, zai ma nasiha, aboki ne ko ba aboki ba? Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan abota namu har gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya yi wa rayuwarmu albarka. Kuma wannan duka yana daga cikin alkhairin malam. Shi Malam Mahmud Shira yana ɗaya daga cikin alkhairansa da Allah maɗaukakin sarki ya ba shi iko ya tarbiyyantar da ɗansa, kuma ɗansa ya zamanto tafarki nagari, hatta mu ma ɗan yana tarbiyyantar da mu. Wannan abun alfahari ne. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Wannan haske da ya dasa mu ma tana samu. Allah maɗaukakin sarki ya yi riko da hannayen malam. Takaitaccen nasiha da zan yi wa kaina da sauran 'yan uwa, dama nasiha ce da kun sani lallai tabbas an saba yin ta, haka ne ko ba haka ba? Nasiha ce da kullum ana cewa a kiyaye, a kiyaye wannan abun saboda hatsarinta. Ba komai ba ce face me? Bid'a. Bid'a. Lallai tabbas ana yawan cewa ai kuna yaƙi da bid'a, kullum magana ku bid'a. To su ‘yan bid'an ai kullum magana su sunna, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka in ba su yi shiru ba, ai ɗan ahlus sunna ko bai kamata shi ma ya mai ba, ya yi shiru ba. Sai dai haka za a yi har a mutu a tare, haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Za ka ga waɗanda suke yaƙan sunna, za ka gan su matasa ne, wasu kamar mu, wasu sun fi mu. To mu kuma kaga kenan ba mu game ba, ba mu ga ta zama ba, haka ne ko ba haka ba? Ba zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hidima akan wannan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin wahalan da bai sha ba. A wani wurin har Allah cewa yake, "Hunalika butuliyal mu'minun wa zulzilu."
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah ya ce, "Hunalika butuliyal mu'minun." A yaƙi ne Allah yake cewa a wannan yaƙin lallai tabbas an jarrabi mu'minai. Wa zulzilu zilzalan shadidan. Allah ya ce kuma an jijjiga su jijjigawa mai ƙarfi, jijjigawa mai tsanani. To kun san cewa Akwai yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aka fasa masa kai? Kun san cewa akwai yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je aka karya masa haƙori, aka jikkata manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, amma me ya sa yi wannan wahalar? Saboda me? Saboda ya isar mana da wannan sunna tasa, ya isar mana da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. To amma yanzu a samu wasu suna yaƙi da wannan sunnar, ko mu zauna mu zuba ido mu yi shiru? Kun ga kenan ai ba zai yi ba, haka ne ko ba haka ba? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ba wani dogon jawabi zan yi ba, ga nan babban malaminmu Malam Abubakar bin Mustapha Biyu. Lallai tabbas ni a gabana malam ya sha yin lekcoci, ya sha yin muhadarori. Ni dan Mubi ne, kuma malam ya sha zuwa Mubi. To malam surkinmu ne, saboda haka malam ya sha yin karatuttuka a gabana, ya sha yin lekcoci da dama. To ni a nan tsakani da Allah ba lekta zan yi ba, karatu zan yi ba, illa iyaka a matsayina na ɗalibin malam kuma na ɗaga malam, zan ɗan faɗi wasu kalmomi kafin malam ya zo ya yi gyara akan kuskurori da abubuwa da muka faɗa. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki. Ga Jamal Abdulmannan ya ce wai kurakurai, to ai ni ba Bahaushe ba ne, Malam Abdulmannan.
Daidai yake faɗa. Ci gaba da sukuwa.
Gaskiya ne. To lallai tabbas kafin nan mu shiga kan maudu'in mu, ‘yan uwa, yana da kyau mu sani shi wannan addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana, addini ya cika, addini ya ƙare. Duk wani abun da za a ce halal ne ya ƙare, wani abun da za a ce haram ne ta ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Babu wani a duniya da zai zo ya ce yanzu akwai wani abu haram. Babu wani abu a duniya da wani zai zo ya ce wani abu halal kuma bayan abun da manzon Allah ya zo ya faɗe shi. Haka ne ko ba haka ba? Ko da kuwa a mafarki ka gani wani mutum dottijo kyakkyawa, ka gan shi da alkibba da saje, ya ce maka wai a yi wata nafila ko a yi wata sallah ko kuma ya shar'anta wani abu, wallahi ƙarya ne ka gani, kawai shaidani ka gani, ba manzon Allah ba. Ba manzon Allah ka gani ba sallallahu alaihi wasallam. Annabawa ne kadai ake iya shar'anta musu abu a mafarki. Haka ne ko ba haka ba? Amma koma bayan annabi, ba wani mahalukin da a duniya ake iya shar'anta masa abu wai a mafarki, babu shi. Duk girman shehu, duk girman malantan mutum, duk girman sharif ta kanka, ba zai taɓa yiwuwa wai a ce yau an shar'anta maka wani abu addini ba. Shi yasa Allah yake cewa a cikin Suratul Ma'ida, a farko farkon shi, Allah ya ce: "Al yawma akmaltu lakum dinakum."
أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce: "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Allah ya ce wa manzon Allah, a yau na cike muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cike muku ni'imar ku, wa raditu lakum al-islama dinan. A yau Allah ya ce na muku, na yi stamp, na tabbatar, na yadda addinin Musulunci da shi za ku dinga yin addini, da shi za ku dinga bauta na, in ji Allah. Yanzu ka kun ga kenan addini ya ƙare, addini ya ƙare. Ba wani sharifin da zai zo wai shi jinin manzon Allah ne, wai ya ce an ce ayi kaza. A'a, ka riƙe sharif ta kanka. Allah ya ƙara ma daraja, Allah ya ƙara ma girma, Allah ya ƙara ma jinin manzon Allah a cikin jininka, amma wallahi ba za mu karɓa ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko na Aisha radiyallahu anha, ai ba a ce ta shar'anta mana abu addini ba. Haka ne ko ba haka ba? Ko Sayyidina Umar ba a ce ya shar'anta mana abu addini ba, sahabban manzon Allah. To za ka ga mutum ya zo ya zauna wai shi sharifi ne. Kuna ji ko? Shi sharifi ne, saboda haka idan ya yi kaki za a tare kakinsa a shafa, idan ya tofa yawu za a me? Za a shafa yawunsa. Kuma gashi babbakin irin wallahi. Ai kawai yana tofa yawu, in ya taba ka, ka je ka wanke kawai da sabulu wallahi. To amma sai ya ce me? Yana zaune shi sharifi ne, shi jinin manzon Allah ne. To amma fa abun mamaki, wannan sharifin sadaka yake ci. A gidansa ana kawo masa raguna, Na sadaka. Ana kawo masa buhunan shinkafa na sadaka, kuma ya ce mana shi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To kaga akwai abun me, akwai abun dubawa. Saboda haka shi addini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa bayi da hurumin ya shar'anta wani abu a addini da karan kansa, babu, bai da hurumin.
اتبعوا ما أنزل عليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه قليلا ما تذكرون.
Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce ku bi abun da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Haka ne ko ba haka ba? Wala tattabi'u min dunihi, kar ku bi wani koma bayan abun da aka saukar daga wajen Allah. Kar ku bi wani, kar ku bi son zuciyan wani, kawai ku ne ku bi abun da me, ku bi abun da Allah madaukakin sarki ya saukar. To hatta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba faɗin manzon Allah ba ne. Hadisi ba faɗin manzon Allah ba ne. Eh, manzon Allah ne ya faɗa da bakinsa, amma wallahi ba son ransa ba ne. Abun da Allah ke so yake faɗa. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Arama kai fitacce ne ba. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama nan da kuke gani baya faɗan son ransa. In huwa illa wahyun yuha. In kuka ga manzon Allah ya faɗi wani abu, me aka masa? Wahayi ne, wahayi ne. Babu wani abun da yau manzon Allah zai zauna ya faɗa da karan kansa ya shar'anta. A'a, manufar Allah manzon Allah yake faɗa. Ai wahayi ba dole sai mala'ika ya sauko ya zo ya ba da me ya faɗa wa manzon Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Wahayi hatta a zuciya manzon Allah yana yi wa manzon Allah wahayi na ilhama. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka kun ga kenan hadisi ba faɗin manzon Allah ba ne, faɗin Allah ne. In baka yadda da hadisi ba, kaga kana faɗa da me? Kana faɗa da Allah ne, ba kana faɗa da manzon Allah ba. Haka ne ko ba haka ba? Kenan su ƴan ƙalaƙato da wa suke faɗa? Suna faɗa ne da Allah, tunda manzon Allah ba faɗin ransa yake faɗa ba, ba son ransa yake faɗa ba. Manzon Allah yana faɗan abun da Allah ke so ne, abun da aka yi masa wahayi yake faɗa. Amma kun ga ƴan ƙalaƙato sun ce ba su yadda da hadisi ba. Kun ji abin da suka ce, ba su yadda da hadisi ba, saboda haka su za su yi addini da Alƙur'ani ne kaɗai. To don Allah, ya za a yi ka yi addini da Alƙur'ani kaɗai? Akwai? Babu yadda za a yi ka ce za ka yi addini da Alƙur'ani kaɗai, saboda abubuwa da yawa da yawa, abubuwa Alƙur'ani bai zo da su ba, hadisi ne ya zo da su. Haka ne ko ba haka ba? Wasu abubuwan Alƙur'ani ya zo da su mujmal, hadisi ne yake zuwa me ya fassala su. Haka ne ko ba haka ba? Hadisi ne yake zuwa ya bayyana su. To amma bari ku ji wani abu guda ɗaya. Kun san meye matsayin ɗan ƙalaƙato a addini? To ɗan ƙalaƙato a addini matsayinsa kafiri ne. Matsayin ɗan ƙalaƙato a addini kafiri ne. Ko ba ku yadda ba? Ba ku yadda ba? Da nassin Alƙur'ani, arama Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd. Ayan bata zo wani a wallahi arama sai ka kawo, baka isa ba. A cikin Suratul Nisa'i ta ƙarshe ƙarshe Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. To arama ya ce na riga na kawo kayana. Allah ya ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi. Allah ya ce waɗanda suke kafurcewa Allah da manzaninsa. To bari ku ji nau'in irin kafircin da Allah yake magana a nan. Allah ya ce to ga irin kafircinsu, wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, kuma suke biɗar su rabe tsakanin Allah da manzaninsa. Wata rana na faɗi wannan ayan, na ce wa rusulihi, sai na ce da manzansa, saboda ina nufin manzan Allah ne, mahallu shahid kawai nake so.
Wani dan bid'a a nan gari sai min raddi, wai ah, wa rusulihi fa ake magana, wai manzani. A to ai addinin Musulunci ko manzo guda ɗaya ka kafirce masa, kai kafiri ne. Haka ne ko ba haka ba? Ko manzon Allah guda ɗaya, manzo guda ɗaya in ka rabe tsakaninsa da Allah, kai kafiri ne. Haka ne ko ba haka ba? Mu ba mu muna bin shari'an manzon Allah ba? To yau inda wani zai tashi ya ce bai yadda da Annabi Isa ba, kafiri ne shi. Allah ya ce wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, suna so su rabe tsakanin Allah da manzaninsa. To me ya suke yi? Allah ya ce wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Sai su ce mun kafirce wa wani sashi ko mun yi imani da wani sashi. Haka ne ko ba haka ba? Wani ya ce wai ayan nan ba za ta hau akan abin da nake magana ba. Wallahi ƙarya ne. Mutum ne sai ya ce ya kafurce wa manzon Allah, bai yarda da hadisan Allah ba, amma ya ce ya yarda da Alƙur'ani. Ya rabe ko bai rabe ba? Ya ce ya yi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din ko bai yi ba? To wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabilan. Allah ya ce su suna so su ɗauki wannan ita ce hanyar su. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan. Allah ya ce waɗannan kafirai ne, kafirai ɗin ma na gaske wadda Allah ya musu tab. Saboda haka ɗan Kala Kato menene? Kafiri ne. Ba ni nace ba, haka ne ko ba haka ba? Kar wani ya gani da rigan Izala ya ce kun gan shi ɗan Izala, saboda ɗan Izala ne ya ce haka. Ba haka ba ne, Allah ne ya ce. Saboda haka kaga kenan wajibi ne kai me? Kai imani da Alqur'ani kuma kai imani da hadisi. Ka bi Alqur'ani kuma ka bi hadisi. Haka ne ko ba haka ba? Wani yana zaune kawai a studio nashi, mutum ne za a gan shi da malum malum da aka bashi na sadaka, zai zauna da wani alarammansa, wani alaramman da duk abun da aka faɗa, duk karyan da aka sharɓa, zai ce na'am, haka ne. Sai ya ta gama magana, Alaramma, haka ne ko ba haka? Wace na'am. Wallahi to alaram wani lokacin alaramman ma bacci yake, sai an gama sai ya ce na'am. To sai ya zauna ya dinga ɗauko littattafan hadisi, wai yana naƙade su, wai yana ce wannan an ci mutuncin manzon Allah, wannan an yi kaza. Ah, to ai dama baka yadda ba, dole abin da zaka faɗa kenan. Haka ne ko ba haka ba? Kuma an ce ka zo a yi muƙawala da kai, kana guduwa. Haka ne ko ba haka ba? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To lallai tabbas a cikin addini babu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka. Duk wani abin da muke yi a cikin addini faɗin Allah ne, son Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Gaba ta biyu cikin maudu'i da za mu tattauna a kai, ‘yan uwa mu sani biɗa ɓata ce, biɗa ɓata ce. Kullum a cikin muƙaddima ana karanta shi, fa inna kulla muhdathatin biɗa. Haka ne ko ba haka ba? Wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Gashi na cikin muqaddima kullum in limami ya zo huɗu yana karantawa, kuma su ma suna karantawa. Haka ne ko ba haka ba? Kowace biɗa bata ce. Fa inna kulla muhdathatin biɗa, duk wani abu kirkirarre bata. Wa kulla bid'atin ba, kowace biɗa kuma manzon Allah ya ce bata ce. Wa kulla dalalatin finnar, duk wata bata kuma me makomanta? Me? Wuta. A yo batan za a ɗauka a kai wuta? Dan bid'an za a ɗauka a je a tsoma shi a wuta. Saboda haka in ka zama dan biɗa, to ka shirya dandanan wuta wallahi. Haka ne ko ba haka ba? An ce muna tsanani, ai dole ai tsanani. Haka ne ko ba haka ba? Kuma hadisi ya tabbata, hadisin nan da ake karantar da mu kullum, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu fi amrina, manzon Allah ce mai fi amrina, a wannan al'amarin namu. Me al'amarin manzon Allah? Addini. Addini al'amarin manzon Allah ne. Kuma duk wanda ya kirkiri wani abu a addini sai an mayar masa. Haka ne ko ba haka ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine aka bari da al'amarin addini. Saboda haka shi kadai ke da daman ya faɗi wani abu a cikin addini. Ba na nufin wai shi kadai zai shar'anta, a'a, shi kadai ne saƙon zai zo ta wajensa kuma ya isar mana. Haka ne ko ba haka ba?
قل إن
Za ka bi za ka bi manzon Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in dai tabbas kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. Waye za a bi? Manzon Allah. Idan kun bi shi, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku me? Zai gafarta muku zunubanku. Kuma kenan Allah kadai ke gafarta zunubi, ba wani ba. Haka ne ko ba haka ba? Ni na ji wani shirgegen malami da ake ji da shi dan bid'a a nan garin yake, amma ba zan faɗi sunan shi ba, yana cewa annabi mun tuba. Na ji wani shirgegen mawaƙin ɗariƙar Tijjaniya yana waƙa yana ce annabi afuwarka muke nema, annabi tallafinka muke nema. Ka ji mushriki, kafiri. Ya za ka ce kana tuba ga annabi? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Allah ya ce babu. Wa tubu ila Allah jami'an.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Alqur'ani akwai wajaje da dama da Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah, amma wallahi ba ina Allah ya ce ku tuba zuwa ga manzon Allah. Ko akwai? Arama akwai? To ka kawo mana ita. Babu. Duk inda zaka ji Allah yana maganar tuba, zaka ji Allah yana maganar ka tuba zuwa ga Allah. To amma na gane karatun Allah yana yi ne da mu'minai, haka ne ko ba haka? Tunda Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, mu'minai da su Allah yake yi, haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mu'minai ne suke tuba zuwa ga Allah. Nan na gane karatun, haka ne ko ba haka ba? Allah madaukakin sarki, malam Abdul mana lokaci. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan abu na gaba, lallai tabbas mu sani yan uwa, shi bid'a daga cikin gargaɗi da Allah madaukakin sarki yayi akan bid'a shine ita bid'a ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya kirkire ta, ko da manzon Allah ne ya yi yunkuri kirkirar wani wacin addini, wallahi Allah ya masa mummunan gargaɗi. Allah ya ce wallahi sai ya kuri shi na manzon Allah. A Alqur'ani Allah ya ce, har ma za ka yi kawo walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين.
Thumma laqata'na minhu
ثم لقطعنا منه الوتين.
Fama minkum min ahad
فما منكم من أحد عنه
anhu hajizin.
حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين.
Allah madaukakin sarki yake cewa manzon Allah a Alqur'ani, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Allah yake cewa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kirkiran mana wasu maganganu sai ya dangana shi zuwa me? Zuwa ga Allah. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin. Allah ya ce da sai na damke shi da hannun dama. Kuma a ƙarshe Allah ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, ba wanda ya sai ba manzon Allah kariya daga damkan da Allah zai masa. Yanzu in Allah zai yi irin wannan gargaɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kirkirar wani abu addini, akwai wani shehu ko malami ko wani bafade ko wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya zo ya kirkire wani abu addini? Babu. Saboda haka ana nuna mini lokaci yayi, dama na ce ba nasiha zan yi ba, wa'azi zan yi ba, takaitacciyar tunatarwa ce gare ni da sauran yan uwa. A abun da muka faɗe shi na daidai, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abun da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. A gefe na ga ɗan uwa abokina Malam Abdulmannan Mahmud Shira. Malam Abdulmannan, gaskiya da na zo an kawo min ƙarar shi, aka ce to wannan abokin naka kullum yana cikin karantarwa, karantarwarsa ya yi yawa. Saboda haka an ce min Malam Abdulmannan a rana yana karantarwa ya kai sau 10. To ina ga a yau ina ga na rage mishi guda 5. Gaskiya kar a kashe min abokina. Na rage Malam Abdulmannan karantarwa guda 10. Allah madaukakin sarki ya ƙara rayuwa albarka. Allah madaukakin sarki ya riko da hannayenka Malam Abdulmannan. Allah madaukakin sarki ya dafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai malam gado ya yi.
Allah ya yi. Masha Allah. Allah ya saka ma Malam Abdulrahman da alkhairi. Allah Abdulrahman ya mana nasiha kuma ya yi barin mutane barin da ba saba ji magani a nan, musamman nan yankin. To Allah ya sa mu dace. Ni abin da nake gani shine kusan yanzu na daga cikin lokaci da ya kamata a ahlus sunna a mai da hankali wajen karantar da su sunna, asalin sunna a fahimce ta, madadin asalin martani ma bid'a. A fara fahimtar sunna, domin abin da na ɗauka yanzu shine ita bid'a ta riga ta mutu. Galibi wanda ya rage a cikin ta mutum ɗaya ne cikin uku: ko dai wanda ya gada daga gidansu, ya tashi ya samu ana a gidansu, ya inna wajadna aba'ana ala ummati, ko kuma wanda yake dan bid'a provision store, wanda ita bid'a hanyar samun kuɗi ne a wajen sa, shagon sa na bid'a, kaga kace ya rufe ma kai bari kanka. Ko kuma na uku su ne waɗanda ba sa karatu, wanda ba sa karatu. Amma duk wanda yake karatu kuma ba ya cikin wannan group guda uku, ba za ka same shi da bid'a ba. Muna roƙon Allah ya tsare mu da bid'a, a ɗora mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na gaba shine a dama yi yau kan an saba cewa sai gari ya waye. To yau insha Allah ta'ala muna kan sai dare yayi, amma garin bai waye ba dan Allah ya.
Duk wannan.
Za mu kira Imam Abdallah bin Mustapha Biyu ya zo gabatar mana nasiha kamar ta minti 10 haka. Kafin shi malam ya zo, za mu ga kamar da na ambata, shi Malam Abdallah ƙani ne ga malamin shi ma Malam Abubakar bin Mustapha. To abin da zai faranta muku rai, ku ji daɗi, ku taya mu murna, mu gode ma Allah subhanahu wata'ala, shine duka waɗannan gingima gingiman malaman namu guda biyu. Allahu akbar! Malam ga mahaifinsa a zaune tare da mu. Kaga wannan babban ni'ima ce. Allah ya nuna maka cikin zuriyanka ya buga wannan fitilu guda biyu wanda suke haskaka al'umma, suke haskaka ma mutane hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu shakka ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mu ce Allah mun gode maka. Kuma shi ma mahaifinsu wallahi muna taya shi godiya ma Allah, muna taya shi godiya ma Allah, muna fatan Allah ya karɓa mishi wannan sa'ayi da ya da kuma wannan ƙoƙari da ya yi.